Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Intisar da Aiman suke tsokanar junansu a wajen chatting, inda kuma kowa ya kwanta tare da nishaɗi a cikin zuciyarsa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Finat rayuwa sai sake haskaka take, domin yanzu ta zama cikakkiyar mai kuɗi, wadda ita kanta ba za ta iya cewa ga yawan adadin kuɗaɗen da ke gare ta ba. Shaf ta manta da wani Abdul sai yanzu da Samuel ya kira ta yake gaya mata ta je ta ɗauke shi ta kai shi asibiti. Sannan ta tuno da cewar ba fa ita kaɗai ce ta zo ƙasar ba da za ta zaunar da mutum haka ba kulawa da shi. Sai lokacin ne ta tuna ta amsa da za ta je, amma sai da ta fi sati sannan ta je gidan. Ba ƙaramin girgiza ta yi ba ganin yadda Abdul ɗin ya koma. Duk ya rame ya kanjame ya fita hayyacin shi. Yarinyar da ke kulawa da shi ta tambaya, shin me ke damun shi ne haka? Linda ta dube ta tana tunanin rayuwarta ta baya, sai ga hawaye sun zubo mata. Ina ma ce za ta hankalta ta kwashi abin da ta samu ta koma ga iyayenta kafin sakamakon bariki ya bayyana a kanta. Fina ta raka Linda tsawa, ke ina magana kina kuka, bana son munafurcin banza. Ta dawo hayyacinta ta ce kafarsa ce ta lalace tun daga cinya, yanzu haka tsutsa ce ke fitowa. Fina ta yaye mayafin da Linda ta saka wa Abdullahi din. Aiko sai amai ya taso mata domin ganin yadda tsutsotsi ke fitowa manya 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 daga jikin Abdul ɗin. Shi kan Abdul ko magana baya iyawa. Sau tari sai idan jarabar Linda ta motsa take zuwa ta biya buƙatar ta da shi. Yana ihu yana komai. Ita kuwa duk wannan ciwon da yake ji babu ruwanta. Shi yasa ma bata wani sa mai kaya, kawai mayafi take yafa mishi. Kiran waya Finat ta yi, ba a jima ba sai ga motar asibiti a ƙofar gidan. Yana ihu yana komai aka kwashe shi aka saka a mota. Linda aka saka a motar tare da Linda suka tafi asibitin. Domin Samuel ya gaya mata idan daga asibitin sun dawo kar su dawo mai gida. Kasancewar Finat kowa ya santa ya sa nan da nan aka amshi Abdul. Sai dai likitoci sun tabbatar da cewa sai an yanke mashi kafa baki ɗaya domin ta gama lalacewa. Bata wani damu ba, ta ce duk abin da ya kamata a yi mishi babu damuwa. Ta ba da ATM card ɗinta ta ce su ciri abin da suke buƙata. Nan da nan aka shiga da Abdul ɗakin tiyata aka fara shirin yanke mishi kafa. Tunda Fina ta kai Abdul asibiti, ta bar asibitin bata sake dawowa ba. Tana can tana harkar ta hankali kwance. Wata lamba ta kira ta, tana ɗagawa aka ce ta ba da account number ɗinta. Kasancewar Finat yanzu ta kai matsayin da kowa za ta iya biya mashi buƙata. In dai za a tura mata kuɗi a account ɗinta shikenan. Sai da ta miƙe tsaye ganin maƙudan kuɗaɗen da suka shiga account ɗin nata. Lalle ta yi babban kamu a yau. Lambar na sake kira aka gaya mata inda za ta je. Ba tare da ta damu ba ta amince, duk da kasancewar inda aka ce ta je ɗin yana da nisa, ya ɗan nesa da gari. Sannan wajen ba mutane sosai. Amma bata damu ba ta amince za ta je. Kuma an buƙaci ta je ne ƙarfe 9 na dare. Karfe 9 tana yi kuwa Fina ta shirya kamar yadda ta saba ta nufi inda aka gayyace ta, cike da zumuɗin sake samun wasu kuɗaɗen. Ko da ta isa unguwar ta sha wahala kafin ta gane lungun da gidan yake. Tana zuwa gidan kai tsaye ta shige, sai dai ganin zurfin gidan ya bata mamaki. Amma da yake kuɗi take so bata damu ba. Haka ta kira lambar aka yi mata kwatance har ta isa gaban wata ƙofa. Aka ce ta buɗe ta shigo. Tana shiga mamakin ta ya karu ganin Samuel zaune hayaki ya turrike ɗakin baki ɗaya. Tsaye tai tana kare mishi kallo tana mamakin yaushe ya kuɗin da ya tura mata haka. Amma da yake ta ci ta koshi da son kuɗi sai kawai ta adana mamakin ta ta isa gare shi tana dariya. Samuel, kai ma ka shiga sahun masu saye kenan. Ai kai kyauta ma baka ake, ba sai ka siya ba, ko ka manta kai ne ma'ajina.
Shi kanshi dariya ya ce, ai babu laifi don ka yi siyayya ga na cikin gida. Na haka babu laifi kasuwanci da kowa ma yin sa ake. Murmushi ta isa gare shi. Cikin lokaci kaɗan suka afka ma sha'ar sosai. Yana gamawa ya tafa hannu sai ga katti kusan 10 sun bayyana da bindigu fuskarsa a rufe. Peanut tsabar tsoro sai ya ta saki fitsari. Samuel ya kalle ta ya ce, na gama nawa zagayen, saura nasu, domin kuɗaɗenmu duka muka biya. Kin ga kwa dole su ma a biya su. Peanut ta dube shi tana ja da baya. Kada kai mun haka Samuel, kada ka ci amana ta, babu kyau. Wata uwar dariya suka saka su duka kafin ya dube ta ya ce, cin amana? Ai koya ne daga gare ki, ko kin manta ni na tuna miki. Da Allah yara ku yi ku gama ku wuce mataki na gaba. Peanut tun abin tana jin sa da dama-dama har ta kai ga tana ihu tana neman taimako, tana haɗa su da Allah. Amma ina, su babu ruwansu, babu imani. Sai da suka gama shagalinsu, duk da sun ga jini yana malala, amma ba su damu ba, babu ruwansu. Sai da suka tabbatar da cewa sun gama lalata ta baki ɗaya sannan suka watsa mata ruwa. Ta jima kafin ta farfaɗo. Samuel ya dube ta da ATM card ɗinta a hannunsa ya ce, gaya min password ɗin na kai ki asibiti. Cikin azabar ciwo ta gaya mishi pin code ɗin. Ihu suka saka suka ciccibe ta suka fice, sai da suka samu inda ba kowa suka watsar da ita bayan sun ɗauke komai nata, hatta wayoyinta da sauran canjin da ke jikinta sai da suka kwashe. Kasancewar dare ne sai sanyin asuba ne ya bige ta ta farka tana nishi sama-sama saboda tsabar yanda ko'ina na jikinta ke mata ciwo. Hannunta kanshi ba ta iya ɗagawa. Haka mutane suka yi ta wuce ta, babu wanda ya tsaya ya ja ma kanshi bincike gurin jami'an tsaro. Sai da su kansu jami'an suka ganta yashi a ƙasa sannan suka kwashe ta suka kai ta asibiti. Sai dai binciken farko aka gano tana ɗauke da cutar HIV, sannan sai an mata ɗinki. Gashi ta samu matsala an bar ta ta daɗe har yoyon fitsari ya kama ta. Asibitin da yake na gwamnatin ƙasar ne sai aka kai ta fannin masu irin cutar tata, da yake duk bayan wasu watanni ana biyan ana ɗiban masu irin cutar ana yi musu aiki kyauta. Abdul kuwa an samu nasarar yanke mishi kafa cikin nasara, sai jinya yake, amma an tabbatar mishi da yana ɗauke da cutar HIV. Ya yi kuka, ya yi kuka har ya gode wa Allah yanda ya kamata. A yau ya yi nadamar abubuwan da ya aikata a rayuwarsa. Tunda ya kwashe wa Aiman kuɗi bai sake tunawa da Aiman ba sai yau. Ko ina Aiman yake? Tabbas alhakin Aiman ne ke bibiyarsa da na iyayensa. Shin dama rayuwa ba ta da tabbas? Yanzu ta ina zai bi ya je ga Aiman da iyayensa ya nemi gafara a gare su? Kuka yake da kwancen yana ambatar sunan Aiman. Ita ma Linda sai ta samu kanta da tuno da nata iyayen da ta tsallake saboda son kuɗi. Yau ga yanda son kuɗi ya kai ta. Tare suka yi ta kukansu babu mai lallashin wani a cikinsu. Bayan wani lokaci aka sallame su sai suka koma. Sai kuma suka rasa inda za su nufa. Domin dai Peanut tun ranar ba ta sake dawowa gare su ba. Wani tashin hankalin bai wuce na ƙaramin cikin da ke jikin Linda ba, wanda ko shakka babu ita taimakanta abinta da kanta, saboda shi dai ba daɗin abin yake ji ba, wanda azaba ma da yake sha. Haka suka yi ta gararan ba a cikin ƙasar ba mai kulawa da su, sai sun yi bara suke samun na abinci. Kwatsam ciwo ya taso Linda a gaba wanda ta yi kwanaki kwance ba motsi, shi kuma babu kafar da zai yi wasu abubuwan. Na haka yana ganin motar jami'an tsaro ya ce su taimake su. Asibiti aka kai Peanut. Asibiti aka ɗauki Linda aka kai ta. Imam ya shiga mugun yanayi domin kuwa ya daina kulawa, kowa ya daina kulawa da shi. Ya rasa mai ke damunsa a rayuwarsa. Ji yake tamkar ya bar garin Kano ya shiga uwa duniya ko ya samu sauƙin abin da ke damunsa. Amma ba zai iya hakan ba domin ba zai tafi ya bar Intisar ta auri wani ba. Lokacin da baban Imam ya bayyana wa mahaifiyarsa taimakon da Intisar ta yi, ba ƙaramar kunya ce ta kama ta ba. Tabbas sun ji kunya. Gara ma da Allah ya sa ba da ita aka gamu da Intisar ɗin ba. Yarinyar ta san mutunci kuma tana saka alheri ga wanda ya mata sharri. Ta sha korar yarinyar idan ta zo gare ta da neman taimako akan soyayyarsu da Imam. Ba za ta manta ranar da tana zaune ba Imam ya zage yarinyar tas har sai Sura na yi mata dariya. Ashe akwai lokacin da yarinyar za ta yi musu rana irin haka.
Yanzu ba abun farin ciki ba ne ga duk gidan da Intisar ta shiga matsayin sarka. Hawaye take sosai tana jin rashin daɗin abin da aka yi ma yarinyar 'yar gidan mutunci da sanin girman mutane. Yanzu shi Imam ɗin ba gashi abin da ya ja musu ba. Sau nawa karuwa na zuwa neman sa, sau nawa yarinyar nan tana zuwa tana cewa sai ta biya ta kuɗin kwanan da ta yi da ɗanta. Sosai maman Imam take kuka tana jin takaici a ranta. Ashe da yake kiran Intisar 'yar iska, ashe shine mai halin? Allah ka shirya min yaro na. Kuka ta ci gaba da yi sosai tana addu'a. Yusra kuwa tana dawowa hankalinta ta fara kukan a kira mata Yusuf ɗin. Dan Allah. Sai abin ya sake burkita maman domin ta tuna lokacin da Intisar ta shiga yanayin ko zuwa duba ta asibiti ba su yi ba. Akwai wanda aka ce Imam ne ya mata duka, daga can aka ce ta mutu, amma da aka kai ta asibiti sai da ta wata 3 amma ba su je ba. Yanzu ya kenan za ta yi? Gashi a duk cikin yaranta ta fi son Yusra. Ya za ta yi da kaddarar da ta afka ma yarinyar da rana tsaka? Likitan ya tabbatar da cewa a kira mata wanda take son gani idan dai ana son samun sauƙin ta baki ɗaya. Yusra banda Yusuf babu abin da take ambata. Hankalin duk wanda ya je gunta ya tashi ainun. Intisar da Aiman kuwa sun ɗinke sun zama abokai na gaske. Suna kulawa da junansu a chatin suna tare, haka wani lokacin suna waya. A cikin haka ne Intisar take bashi labarin akwai wanda take nema. Amma dai bata gaya mishi dalilin da yasa take neman shi ba. Bai sanya haka ba, shi ma ya zayyana mata kaf damuwar shi da abin da ya fito da shi daga gida da duk garin da ya je. Kanta ne ya ɗaure sosai domin kamar matsala guda ce take damun su. Ganin ta yi shiru yana magana ya sa ya kira sunanta. Abin mamaki sai ya ji ta amsa da alamar kuka a maganarta. Hankalin shi ya tashi sosai ya dinga bata haƙuri domin da ya san labarinsa zai sa ta kuka ba zai bata ba. Hakuri yake bata yana ƙara, amma Intisar kuka kawai take domin ji take tamka a lokacin ne komai ya faru da ita a rayuwarta. Sai da ta kuka mai isarta sosai sannan ta ce ya hau WhatsApp za ta yi mishi bayanin dalilin da ya sa ta kuka. Jikin shi ya yi matuƙar sanyi, ya kunna data yana jin dama bai gaya mata ba. Yanzu gashi ya saka ta a cikin damuwa har da kuka. Yana kunna ya ganta har ta hau. Sai dai ganin tana ta rubutu mai tsawo abin ya bashi mamaki har ya fara tunanin me take rubuta ne haka. Ya jima yana jiran ta amma shiru, rubutu kawai ake yi. Sai ya samu kanshi da faɗa cikin tashin hankali. Ya ƙagu ya ga me take gaya mishi ne haka. Ta jima tana rubutu kafin ta turo mishi, da sauri ya fara karantawa. Sunana Rukayya Lawal Ibrahim, ina da shekaru 22 a yanzu. Gidanmu mu bakwai ne. Daga ni sai mama sai baba sannan sai kakarmu, yayi na guda uku, yaya Aliyu babba, yaya Salman, sai yaya Yusuf. Sai kuma ɗaya yayan nawa. Sunan mahaifiyata Asiya, sunan kakata Maryam kamar yadda na faɗa ma. Sunan mahaifina Lawal. Na taso cikin rayuwa mai inganci cike da kula da annashuwa. Domin kowa a cikin gidanmu so na yake, kasancewa ta ni ce mace tilo a gidan. Kakata ta fi kowa ƙaunata domin duk abin da na yi daidai ne. Idan dai tana wajen ba ta barin kowa ya taɓa ni. Rayuwata ta shiga cikin hargitsi ne lokacin da na gamu da Imam. Sai ta zayyana masa kaf tarihin soyayyarsu, bata rage komai ba, har da wanda labari aka bata lokacin tana kwance abin ya faru. Sai da ta bayyana masa. Daga ƙarshe ta tura masa hoton da ya tarwatsa mata rayuwa. Ya shiga cikin soyayyar ta ya sa ta cikin baƙin ciki, ya raba ta da masoyinta na farko ya sa ta cikin wannan yanayi. Ta ƙare da cewa labarin ka yayi daidai da na, don haka ni ma na tuna na labarin. Shin yanzu me ya kamata mu yi kenan Aiman? Tabbas a yanzu ni na haƙura da soyayya, fata na kawai na ɗauki fansar abin da Imam ya yi min kuma yawa iyayena, ko da kuwa zan ƙare rayuwata babu farin ciki ne. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata Aiman. Yana gama karantawa ya duba hoton, sai da ya miƙe tsaye ya dinga kuka da ƙarfin gaske, wanda ya tada Auwal daga barci yana tambayar ko lafiya. Shi dai kuka yake yana ƙarawa. Ya samu ya maida mata amsa. Tabbas labarin ɗaya ne, haka mutanen ɗaya ne, sannan wanda ya abun ɗaya ne. Yanzu kuma mun haɗu, saura mu haɗu da wanda ya mana abun. Intisar, tabbas ni ne kike nema kamar yadda na fahimci ke ce nake nema nima.
Intisar, a rayuwata ban taɓa shiga tashin hankali da ɗumauta ba sai bayyanar hoton nan. A lokacin ne na gane cewa kwanciyar hankali ko baka da ko sisi tana da amfani. Haka rashin kwanciyar hankali duk tarin dukiyarka bai da rana. Intisar, na shiga matsala, na shiga baƙin ciki kala-kala wanda ba zan iya manta su ba. Ya tura mata hotunansa kala-kala. Ai Intisar tana gani ta fasa ihu tana godiya ga Allah. Dole ta ɗauki fansar abin da Imam ya yi mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.